Hello?
Salamu alaikum.
Ai Alhaji, Alhaji ai.
Salamu alaikum.
Shigo, shigo. Abun ne yanzu kaga dole a rinka dan samun riban ne yanda ya kamata. Kaga a wancan guda miliyan 6 ne. Dubu takwas takwas, kaga bai kamata in ci takwas takwas ba. Ina laifin dubu goma goma. Eh, to kuma kaga a tamfan nan ita ma kaga ana samun alheri a kanta. Ya kamata a ce a bani kamar guda kamar tirela miliyan 4. Kaga su kuma a wancan kowanne guda ɗaya wallahi dubu biyar biyar na ci. To ka gani me ka ci, me ka bawa yara? Kai business Alaji, ka fito a mota ka shiga kasuwa ka rinka bin yan kasuwa gaba ɗaya, a ce bai fi ka ci miliyan 800 ba. Eh, to ba damuwa, bara yanzu na yi attend, zan yi attending ɗin wani bako ne, sai mi waya anjima. Yauwa, a ɗoro su kawai, a turo kayan, ba komai. Eh, bara to mu buga mu ga 8,000 so miliyan 6 mu ga nawa kenan. Oh, gaskiya riba kaga 6 million and 48 something. Kai, abin da ya to mai ya za a yi da ka ajiye kuɗin masu funfuna. To ba damuwa, na gode.
Na ya wuce. Alhaji Allah.
Wa ya kwatanto ma ofis ɗin namu?
Wallahi Alhaji, ka san al'amarin duniya, in dai Allah ya ɗaukaka mutum ba inda ba za a sani ba inda ya je. Shine to na dan fito dai, ka san al'amarin rayuwar garin yadda ake fama, na dan fito ne nace to bari in je wajen Alhaji ko Allah zai sa dan samu da ce ga marasa lafiya Alhaji, ga abinci, ga mahalli, abin da ya Alhaji in nace zan karanta ma sai ka zaci ƙarya nake wallahi. Hakuri za a yi dai Alhaji, sai a tamu a taimaka.
To ko abubuwa ya kamata dan Liti baya aiki ne? Na ga shi ma fa iya dan muna siyan muna haɗuwa a boda.
Ai rabona da ɗan Lita Alhaji ni dai akalla zan iya yin wata 2 a ido na. Wallahi. Ni kuma ga wayan ma ba za ta samu ba, barantana ma in ce ko zan nemi layinsa wajen abokansa in tuntuɓe shi. Wallahi Alhaji. Shi ne dai nake neman dai taimako dai. Allah dai in ya sa da hali Alhaji a samu a je a ɗan abin da za a yi, 'ya'yan nan dai 'ya'yanka ne.
Ba damuwa, za a duba da abubuwan.
Allah ya ƙara sutura.
Ba damuwa. Abin da yake faruwa da yanzu ban da cash sosai a ƙasa. Za ka ɗan samu ba yawa.
To Alhaji, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri Alhaji, na gode. Na gode Alhaji, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata Alhaji.
Gaskiya ana yanayi. Ko mutum ya baki ba. Zai ji mun targaɗe ma wallahi. Wani wof.
Rasulullah. Wato gaskiya da za a riƙa samun mutanen arziki irin Alhaji, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum da ya huta. Yanzu Alhaji a ce a marar nan ya taimaka min da wannan kuɗi, yanzu daga nan a kisu to zan wuce shinkafa buhu, Indomi katan, makaroni katan, taliya katan, sukari, ganyen shayi, madara. Saboda in na je da kuɗin nan gida ma ta salluwa ba za ta bar nan zauna lafiya ba. Kwaran sai mata kwai guda shida. Billahi lazi. Kwara kai kana yi kana duba hanya, yanzu sai ka ga wani Alhaji, ai ka san mutumin ar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Oh. Wannan dai in dai wannan dai Alhaji ba damfararsa aka yi ba. In damfararsa aka yi ba a kyauta ba. Amma in dai shemun wannan, wallahi Alhaji bai da mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai wannan Alhaji kwalin banza kwalin wafi, me zan da shi?
Ya, ya ake ciki?
A'a, Salahu. Wallahi lafiya lau, ya gida?
Haka sai ya ga kwana.
Ba dole ya ga kwali ba. Wajen Alhaji babba na je neman taimako. Wallahi ya ɗauko kuɗi a dunkule ban ya na zaci 100,000 ne, ashe kwalaye ne.
Kwalaye ne.
Ka ga ₦2,000 ce kawai ta rage.
To shi ma harkar fa wannan ya koma.
To waye sani in fa wannan ne ni da na je leko?
Lahiya lau.
In dai Alhaji wannan abun yayi, wallahi Allah ya isa ban yafe mar ba. Wallahi Allah har na gama lissafa shinkafa buhu katan. Tun da na aure ban taba kai katan gidana ba sai wannan karan. Ashe yanzu ma ba za ta ba. Kwara ma jidali zan kai.
Da kana tunanin an yi gamo.
Wallahi ni yanzu ma wallahi ban ga ta nutsuwa ba. Da mutsiyaci na gamu. Kwara in tafi. Kana nan kenan.
Ai ni ina na ai na zo majalisa.
Sai ka zauna majalisar, ni kwara ma ta ina na kai, Allah ba mu alheri, ta nan zan bi wallahi.